Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da ci gaba da muke kawo muku rahotanni akan jeren giyar yanda zaɓuɓɓukan shekarar 2019 yake kasancewa. A yanzu a daidai wannan lokaci muna mazaɓar Gwagwarwa da ke ƙaramar hukumar Nasarawa Local Government ta jihar Kano, kuma za mu ci gaba da kawo muku yadda take kasancewa akan yadda zaɓuɓɓukan na shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya da kuma na dattawa yake kasancewa. Ahmad Umar a koda yaushe ne naku matsayin mai gabatarwa.
I will do it.
Ba za mu shigo nan ai ba tare
Just destroy the camera. Just destroy the camera.
Wait. All of us.
Sunana Ibrahim Sani, wanda aka fi sani da Kana, ina Gwagwarwa. Abin da nake so ya saboda 'yan uwana su ne akan jam'iyya ta PDP, ni agent ne. Gaskiya ban ga wata matsala ba a game da zaɓen nan da ake yi. Kuma wallahi jam'iyyar PDP da kuke ganin ta, jam'iyya ce wadda idan ka zaɓe ta, 'yan uwanka za su amfana, kai kanka za ka amfana, kowa ma zai amfana. Jama'a za su amfana, saboda ba wani zancen biyan kuɗin school. Dan ni har na gama karatu na, wallahi ban biya kuɗin school fees ba, a kyauta na karatu na wallahi. Yasa nake ba 'yan uwana shawara mu ɗore mu zaɓi PDP power don Allah.
Salamu alaikum ya uwana musulmi na duniya gaba ɗaya. Ina muku fatan alheri da wannan jam'iyya tamu. To, da wannan jam'iyya tamu ta APC mai albarka, domin muna son APC ne domin ci gaban Najeriya gaba ɗaya. Domin zaman lafiya, Baba Buhari ya samar da zaman lafiya, kuma nan jam'iyyar Gwagwarwa ana zaɓe lafiya lafiya, alhamdulillah, ba hayaniya ba komai.
Jam'iyyar mu GNPP nan Nasarawa, sunana Adamu Yusuf, Nasarawa Local Government Gwagwarwa. Mun gode wa Allah, wannan zaɓe da aka zo, Allah ya sa a gama lafiya, a yi shi lafiya kamar yadda aka fara shi lafiya. In Allah ya da lafiya lau za a yi shi, za a gama a nan Nasarawa Local Government Gwagwarwa. Masha Allah, mun gode kuma da aka zo wannan mazaɓa tamu na a zo a gan mu sosai, a zaɓe mu, ba mu da wata matsala mu a tare da mu a nan Nasarawa Local Government Gwagwarwa. Ba mu da wata matsala wacce muke tare da ita, muna zaune lafiya. In Allah ya yarda lafiya lau za mu gama cikin hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A matsayi a sunana ni dai Habibu Yawo Muhammad, wanda aka fi sani da Kwansalwa. Yawwa, wannan dai mazaɓa ce ta Gwagwarwa, kuma alhamdulillahi ana tafiyar da ana gudanar da zaɓe yadda ya kamata a cikin kwanciyar hankali ba tare da tashin hankali ba. Dai sauran 'yan jam'iyyu da kowa ya zo ya ba da haɗin kai ana wannan abu na lumana. Kuma alhamdulillahi, abin da ya fi ma burge ni yadda security aka sa aka wadatar da security da kowa, kuma aka samu kwanciyar hankali, mutane suka fito lami lafiya, suka fito da sassafe suka zo domin su kaɗa ƙuri'arsu. So ni dai abin da zan ƙara jan hankali mutane a kan shine, da Allah da Annabi a guji ta da hankali a koda yaushe da ƙasa baki ɗaya da kuma jihar Kano mu gaba ɗaya. Sannan kuma ina kowa da kowa fatan alkhairi, sannan kuma Allah ya ba Baba Buhari sa'a, sannan kuma Allah Ubangiji ya ba Abba Abba Gida Gida sa'a, sannan kuma Allah ya ba Madakin Gini sa'a, ƙasa kuma Allah ya ba YPP Barista sa'a. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Hadiza Muhammad, wacce aka yi wa inkiya da Hadizan Saima, jaruma a Kano. Kuma ga mu yanzu a yankin Gwagwarwa na Nasarawa Local Government. Muna ta yin zaɓe kuma alhamdulillah, gaskiya komai alhamdulillah, ba wata matsala, ba hayaniya, ba tashin hankali, bare sata akwati. Normal ake yin zaɓe, kowa yana zaɓa abin da ran shi yake so. Alhamdulillah, gaskiya muna fatan kuma a gama lafiya a tashi lafiya. Wanda ba su fito ba kuma na gida su furfuto su ma su zo su yi zaɓe, domin shine zai baka dama ka zaɓi 'yancinka wanda kake so. Masha Allah.
Assalamu alaikum. Suna na Aisha Labaran daga Gwagwarwa. Alhamdulillah, zaɓe yana tafiya daidai gwargwado, komai yana tafiya cikin lafiya.
Allah Ubangiji, Allah sa a yi lafiya a gama lafiya, Allah ba mai rabo sa'a. To, ni dai ina goyon bayan Muhammadu General Muhammadu Buhari da Shekarau. Allah ya ba su sa'a, Allah ya ba su ikon riƙe mu. Allah ya kara ba wa ƙasar Najeriya zaman lafiya. Allah ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma na 'yan ƙasar Najeriya, ina mana fatan alkhairi akan wannan zaɓe da ake gudanarwa. A gaskiya mu yankin nan na ward ɗin Gwagwarwa ana gudanar da zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana, sannan kuma ma'aikatan tsaro sun yi aikin su daidai gwargwado. Ina mana fatan alkhairi, sannan Allah yadda Baba Buhari zai maimaita, Shekarau ma kuma Allah yadda zai samu kujerarsa, sannan a kujerar ɗan majalisa da yadda Allah Nuhu Isa zai samu nasarar kayar da Nasiru Al'amar, duk da ɗan jam'iyya ne, amma gaskiya ga zaɓi na nan Nuhu Isa. Ina mana fata alkhairi, kuma Allah ya sa aka sanar da zaɓen nan kowa zai yi haƙuri, wanda ya nasara ya yi nasara, wanda ya faɗi ya haƙuri ya kuma tara wa gaba. In Allah ya za a zauna lafiya, a yi zaɓe lafiya. Na gwamna ma muna fatan a yi shi yadda aka yi wannan cikin successful, a yi lafiya a gama lafiya, kowa ya tafi gidan shi lafiya, a ci gaba da ayyuka komai da komai. Allah ya ƙara ba mu tsaro ƙasar ta Najeriya. Assalamu alaikum.
Alhaji Bakura. Sannan ni elders chairman ne na Buhari Organization. Kuma duka mun zago, alhamdulillah, bukatan mu gashi ya biya. Kuma ba faɗa ba komai, kuma mu ne su baba duk mun duba duk yara ga su nan a tsaye. Ba wani faɗa ba komai, a nutse aka yi. Saboda wannan mun gode Allah da ku da kuke ƙoƙari, Allah ya kawo taimako. Bukatar mu kuma ya biya, Allah ya ƙara biya. Saboda wannan ina murna. Gwagwarwa ta ce duk brigade ɗin nan kace waye Alhaji Bakura, ni ne, sun san ni, chairman din elders na Buhari Organization.